أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin zanen jikin gado. Ga abin da Shafi Gani a Nabulsi ya fassara cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 336, babu domin babu da yake magana akan harfin yake cewa lallai zanen jikin gado da ake yi, ko gado da ake na katako, ko kuma gado da ake na a ƙarfe wanda ana yin zanunnuka na ado a kansa, to wannan zane ɗin suka ce lallai wata mace ma'abuciya mu yawan mafarkai. Saboda an hau gado mai zane-zane za a yi ta kallon gadon, a yi sha'awa, a yi tunaninsa, yawan an hau kan gadon a yi bacci kuma a yi ta mafarki. Saboda haka wata mace za a samu, saboda shi gado mace ce, wadda wannan macen za ta zama mai yawan mafarki. Duk wanda ya yi mafarkin watan zanen da yake jikin gado, zai samu wata mace mai yawan addini, mai yawan sa tufafi mai kyau jajaye, kuma lallai haƙiƙa za a yi zaman lafiya da ita, saboda gado da shimfiɗa duka lamiri ne akan mace har takalmi. Lallai haƙiƙa ƙonewar gado wanda yake da zane-zane shi kuma wannan asara ne na wata mace da za a yi, ko a sake ta ko ta mutu, Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.